Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya ƙara mana taimako da jagoranci. Wannan rahotanni uku, kamar yadda rahotanni na farko ke bayyana cewa Iran ta yi gwajin wani makamin mai linzami, ballistic missile kenan, wanda yake aƙalla cin zango na kilomita 10,000, da kuma wani hatsabibin drone mai suna Shahid, babban Shahid ɗin da muka sani ko ake amfani da shi. Wannan ci gaba ya sa da kansu Tarayyar Turai a yau sun bayyana wa duniya cewa Iran ta zamo ƙasa mafi ƙarfin makaman missile da drone, wanda wannan makami suka bayyana barazanarsa da cewa dole duniya ta tashi tsaye, kuma makami ne wanda ba inda ba zai kai ba a duniya, ba wani yanki na Turai da wannan makaman na Iran ba za su je ba. Labari na ƙasa, firaministan ƙasar, ministan harkokin wajen ƙasar Iran ne yake bayyana cewa sun shirya kuma suna kan shiri na tunkarar duk wata barazana. Musamman Iran ta yi sababbin gyare-gyare. Wannan yaƙi na kwana 12, Iran ta gano inda ta gaza da kuma inda take da gyare-gyare, sannan ta gano rauni na maƙiyanta da kuma irin hanyoyin da za ta bi wajen daɗa ƙarasa su, domin wannan dukan da ta yi musu, ta yi musu dukan da raunin da har a yanzu gyaran shi ma ba su fara ba, balle su maye gurbin wannan wajen. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta daɗa bayyana wa duniya cewa ƙarfinta da ya linku fiye da na da, wanda tana kan daɗin linka wannan ƙarfi, wanda gaskiya kamar yadda ba dare ba rana a shirye suke, kuma a kowane lokaci za su iya farmaka Iran, domin ita ce red line ɗinsu yanzu, ita kawai suke hange. A yanzu nake ganin rahoto, Sudan, akwai deal da aka yi tsakanin Iran da Sudan, wanda wannan deal ɗin da aka yi tsakanin Iran da Sudan shi ya ba wa Sudan ƙarfi na yi wa wa'innan 'yan ta'addan da Amurka da Isra'ila da Dubai suke goyon baya wani duka, dukan da labarin su ma yanzu ba a yi. Sannan shirye-shirye da ake ta yi, ƙasar Venezuela, ƙasar duk irin ita ta riƙe wa Amurka da wa'innan azzaluman na duniya maƙogwaro. Don haka ta kowane lokaci, ta ko'ina, magana da suke karya yaranta, in sun karya na nan, in sun yaƙi na nan, to fa kullum shiri take ta ƙyanƙyasu wasu. Don haka target ɗin dai ita ce, kuma a koyaushe shirinsu shine su farmake ta. To ita ma ta bayyana cewa yadda suke wannan kwana da shirin, to ita shirinta ya fi nasu. Muna fatan Allah ya ci gaba da mata jagoranci, Allah ya ci gaba da riƙo da hannayenta. Labari na uku, Jamhuriyar Musuluncin dai ce ta Iran, a tauraron ɗan adam da ta harba a baya-bayan nan, gashi har ya ɗauko mata tsakiyar ƙasar Amurka. Wannan hotuna da muke gani na ma'aikata ce ta harkokin wuta ta Amurka. Wannan tauraron ɗan adam da Iran ta harba yana fidda hotuna da bayanai sosai fiye da wanda aka sani a duniya. Wannan kalar irin hotuna ne da wajen yanda Iran ta ɗauko shi ta kuma sakarwa duniya. Jama'a, mu gode wa Allah, Musulunci ɗaukakar shi ta riga ta bayyana, kuma insha Allah Musulunci zai ta iko yanda ya iko da duniya a da. In Allah da a nan kurkusa zai yaƙi zaluncin da ya yaƙa a da ya kafa iko. Wannan ma insha Allah da gaggawa zai kafa wannan ikon, kuma zai kau da wannan zalunci da ya mamaye duniya insha Allah.